Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Za ku gabatar da kanku tun duk da dai ku ba baƙuwan muryoyi ba ne, masu sauraro san da wa muke.
To da farko dai za mu gabatar da sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sunan mu Hassan da Husaini wanda aka fi sani da tagwayen asali.
To tagwayen asali, gashi lokacin biki ya karatu.
Na'am.
Kuma komunku iri ɗaya ne kamar yadda muka taɓa hira da ku. Da kuka tashi kuma sai kuka samo mata masu kama iri ɗaya kuma kuka ce za ku zauna a gida ɗaya.
Na'am. Na'am.
Me yasa kuka yi wannan shawara?
Na'am. To kamar yadda muka sha faɗa wa mutane ko in ce a kafafen yaɗa labarai iri daban-daban, kin san kowane Allah ya kashe da nashi amanu.
Amanu.
To mu irin wannan tsari namu kenan, tunda Allah Ubangiji ya halicce mu tare, muna rayuwar mu tare, kuma hasali ma aikin gwamnati tare Allah ya ba mu, ofisin mu ɗaya, kayan mu ɗaya, motar mu guda ɗaya, wayar mu guda ɗaya. To saboda haka sai muka to in haka ne, in muna son kanmu ya ci gaba da haɗuwa, to me zai hana mu samu iyali wanda za su kasance irin mu, wanda za su riƙe mu da ƴaƴayen mu, mu zauna gida ɗaya a ci gaba da rayuwa irin yadda muka saba. Wannan shine babban dalili.
To da kuka fara neman Hassana da Usaina kuma kuka gaya musu muradinku, ya suka karɓi wannan muradin naku?
Na'am. To gaskiya lillahi wala suzi mun dan fuskanci a ƙalubale.
Ƙalubale
Ina so in tabbatar maki da cewa wa'annan ba su ne tagwayen da muka fara nema ba.
Eh.
Kusan mun nemi tagwaye set sun kai shida.
Set shida.
Sun yi shida gaskiya.
Dukansu ƙin amincewa suke yi?
Wannan ne Allah ya Wannan ne Allah ya za a yi dace da su. Kin san Bahaushe ya ce watan mutum kabarinsa.
Eh. Haka ne.
Na'am.
To waɗancan da kuka nema na baya me ya faru ba a kai ga gaci ba?
To akwai sirrika da yawa tunda kin san abu wanda ya shafi aure.
Mm.
Ba kuma za ka fito ka faɗe shi akan kafafen yaɗa labari ba, amma abubuwa da yawa wanda suka sha bamban wanda muka gamu ba za mu iya tafiya da hakan ba. Muka ce to kawai bari mu sauwaƙe, muka fawwala wa Allah kuma cikin ikon sai kama na waɗanda suka karɓe mu hannu biyu kuma suke son su tafi tare da mu a yadda muke da.
To na ji kamar murya ɗaya ce take ta magana.
Ta ba murya ɗaya bace ba. Murya biyu ce.
To su yanzu su waɗannan ɗin kun sun aminta ko muku ya zo daidai, sun yarda da tsarin ku kuma kun yarda da tsarin su. Shin tafiyar taku ta yi kama kenan?
100% ba abin da za mu ce wa Allah mu dai sai dai mu gode masa, ganin cewa ba za mu ce wai ba mu dacen mata ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara haɗa kanmu, saboda yara ne masu nutsuwa masu hankali wanda suka karɓe mu hannu biyu, duba ga irin yanayin da muke da shi da irin tsarukan da muke da shi, suka ce sun ji sun gani 100% kuma sun yarda da abin da muke so.
Mm.
Da yake su ma kin ga halayyarsu da ɗabi'unsu akwai kamanceceniya tsakanin mu da su, shi yasa ta mu ta zo ta zama ɗaya.
To kun ce za ku zauna gida ɗaya, tsarin zaman gidan?
To tsarin zaman gida, gida ne wanda yake sama da ƙasa. Yawa to Hassan yana tare da matarsa, Hussein yana tare da matarsa ko a ɓangare daban-daban.
To amma za a haɗa a haraba ɗaya?
Eh to gaskiya kinga kamar harkar girki mu ba mu bambance ba, mun ce musu yadda kuka saba yin girki a gidanku ana sa ku girki tare, wata ce miya wata ce tuwo ko wata ce miya wata ce shinkafa, haka muke son ku dinga taimakon junanku a kicin.
Mm. Mm. Mm.
Babu wani a muhalli da muka buɗe wata ƙofa ta cewa to tunda ni matata ce ke zaki mun girki ki kamun, haka shi ma ya ce matarsa ta masa girki. A kicin ɗin mu ɗaya ne, tare muke so su girki, tare za su kama mana abinci, babu wani zaɓe. Mu in suka mana abinci ba wai sai na tayi ba ko matarsa ta yi, duk wanda ya girki ba wani matsala ba ne, za mu tare mu ci.
To duk da dai wannan tambayar za ta, shin ba kwa ganin za a iya samun akasi misali a farko farko a yi aure, in an yi auren nan idan ɗaya daga ciki ya dawo misali ake yi.
Na'am.
Ba za ku ɗan samu, ba za a samu akasi wajen matan ba a farko farkon nan kila Usaini ya tunkaro matar Hassan bai sani ba?
A'a, haka ba zai faru ba da izinin Allah. Kin san ita rayuwa Allah da kike gani, tunda kowa ya san matarsa, kin gane?
Mm. Mm. Mm.
Kuma su ma kansu sun fahimce mu, sun gane mu.
Mm.
Kuma kin san aka ce harkar aure ana magana wani abu ne wanda ya shafi hurumi na tsari da doka.
Mm.
Bayan da za a yi mu ɗaya daga cikin mai tsallake.
Ai tsautsayi, ba ku yi tunanin za a iya samun tsautsayi ba?
A gaskiya ba a ba, in ma to akwai tunanin wannan Allah ya kauda bacin rana.
Amin.
In Allah ya taba ma ta faru ba insha Allah.
To muna godiya. Masu sauraro za su so su san baƙoncin wa muka samu yau.
Hassana da Usaini Abdubawa.
To, ku ne amaren Hassan da Usaini tagwayen asali. Shin lokacin da suka kawo muku zancen suna ƙaunar ku kuma da aure, Yaya kuka karɓi muradinsu duba da kominsu iri ɗaya ne, kominsu ɗaya suke yi?
Eh, da farko dai kin san duk wanda ya ce yana son ka baka da kamar shi. Gaskiya lokacin da suka suna son mu mun ji daɗi sosai, kuma kin san duk inda mijin kai ke a rayuwa ya iske ka. Kazalika duk inda matarka take sai ta iske ta. To wannan abu kawai dai mun samu ranmu yin Allah ne. Haka Allah ya tsara mana.
Da kamar kimanin shekaru nawa kuka yi tare da tagwayen asali?
Eh, yanzu gaskiya za a kai kamar shekara guda.
Shekara nawa?
Shekara ɗaya.
Shekara ɗaya. To kamar su kin ga sun ce komin su iri ɗaya ne, waya hatta waya da suke amfani da ita ƙwaya ɗaya ce, wajen aikin su ɗaya, komin su ɗaya, shin kuma hakan abin yake gare ku?
Eh, komai ne ma. Kamar yadda suke da wannan ra'ayi kuma haka muke. Ba muka taso ba ma bambanta komai.
Shin waya ƙwaya ɗaya gare ku kamar yadda na mazajen naku yake koko kowacce da tata?
Eh, da dai mun riƙe guda ɗaya. To amma sai sakamakon wani dalili.
Eh, gaskiya da waya ɗaya gare mu, to amma sakamakon wani dalili ne shi yasa yanzu kowa da tasa.
To a wayar wa aka fi kira tunda su waya ƙwaya ɗaya gare su har yanzu?
Eh, a wayar Hassana.
A wayar Hassana. To sun ce idan aka yi auren nan gida ɗaya za ku zauna, komin ku za ku yi tare hatta girki, shin ya kuka karɓi wannan al'amari?
Eh.
Eh, gaskiya mun yi farin ciki da haka. Kuma mun karɓe shi hannu biyu biyu saboda kin san ba a cika kiga in biyu sun tashi tare gida ɗaya ba komai nasu iri ɗaya, aure sai ya zo ya raba su. To amma shi ne muka amfani da wannan dama tunda kin ga Allah ya kawo mu wannan abu.
Eh.
Shi ne muka amfani da wannan dama muka ce to Ubangiji Allah ya ta za su alkhairi. Kuma gaskiya mun ji daɗi sosai sosai.
To yaya iyaye suka karɓi al'amarin?
Eh, gaskiya ina farin ciki sosai gaskiya.
Gaskiya.
Sabo da farko da aka zo an fara magana nan ji, to kin san shi aure in dai mutum mijinka ne, komai yadda iyayenka za su duba lamarin, kin gane?
Mm.
Dole komai za ki gan shi idan aka duba lamarin, idan Allah ya sa mazajen mu ne mu su za mu aura, bayan da za a yi. Kuma in mu matayen su ne, bayan da za a yi. Komai adin Allah ya haɗa bayan wanda ya isa ya raba, kin gane?
Eh.
Dan Allah ne.
To na yi musu su angwanan tambaya na ce misali yanzu idan aka yi aure tunda gida ɗaya ne kuma kamannin mazajen kamannin su ɗaya kuma matayen kamannin ku ɗaya, misali shin ba kwa tsoron za a iya samun akasi ƙila Usaina tana kicin ko tana tsakar gida sai Hassan ya zo ba ma irin ya ɗauka matarsa ce, kun taɓa yin wannan tunanin?
Eh, gaskiya ana yi, mutane da dama
Eh, ana yi, mutane da ma suna magana nan sosai, su ne mana magana akan haka. Amma lafiya lau gaskiya muna gane su sosai ma, Mun san su sosai gaskiya, yanzu muna gane su sosai ma.
sun san su sosai. Kowa ya san nashi.
To da a farko akan ana ɗan samun matsala wajen gane su?
Eh,
Eh, kin ga da suka fara zuwa haka idan kika zo sai na ɗan tsaya na kalli sannan sai na ce yauwa, sannan sai na gane.
To amma da aka zama ɗaya yanzu lafiya lau kowa yana gane nashi.
Yanzu lafiya lau.
To su ma farko da aka zo ɗin su ma sukan ɗan samu wannan akasin su rasa gane wacce ce tawa?
Eh, kin san ai za a yi haka.
Eh, gidan da mun zaya haka, amma lafiya lau ana zama ɗaya shikenan kowa duk suna ganewa.
To kaman su shin kuna da burin kuma ku kun gama karatu ne?
Eh, muna bi.
Eh, muna yi.
Jami'a kuke?
Eh.
Eh.
Shin kwas iri ɗaya kuke yi?
Eh, ɗaya muke yi.
To kuna da sha'awar kamar mazajen ku ku yi aiki a waje ɗaya?
Sosai ma.
Eh, sosai ma.
Ai kamar yadda suke tare da mu abin alfaharin mu ne a ce ko ina suna tare babu abin da ya raba su.
To kin gani ma ya zamo cewa kamar in Allah ya ƙara haɗa ikonsa yana iya kasancewa ma wurin aikin ya zama ɗaya. Amma kuma kin san tsarin Allah ne. To kin gani.
To menene babban abun farin ciki tunda kuka haɗu da su har kawo yanzu da Allah ya kawo za a yi aure?
Eh, gaskiya farin ciki na ta wakana sosai ma, alhamdulillah.
Kuma babban abin farin ciki da yadda abin yake tafiya cikin ikon Allah, abu na tafiya lafiya lau, ɗan uwa da abokan arziki ana ta taya mu addu'a da muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya tare da su.
To madalla, muna godiya.